Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 22. Maganar tafiya mu bar shi a gidan nan ma bata taso ba. Ko yana so ko baya so, dole mu tafi da jikanmu. Saboda kwata-kwata daga shi har matan nasa ban yarda da su ba. Donan shawara suka tunkari Bashir, bai yi musu gardama ba, ya amince da abin da suka buƙata saboda shi ma bai so su tafi su bar shi. Ranar da Sumayya ta cika mako 2 da barin duniya, a ranar jirgin su Safwan ya daga. Suka rima tamkar su zuba ruwa ƙasa su sha tsabar murna. Nan fa rayuwa ta ci gaba da tafiya yadda suke so. Alhaji Bashir ya koma tamkar raƙumi da akala sai yadda suka yi da shi. Dukiyarsa da dama sun handime ta su da yaransu. Tsakaninsa da Safwan kuwa sai dai su yi waya, ganin an ɗauki shekaru yaransu sun girma, kuma abin bakin ciki Safwan ya gama karatunsa. Sai da suka shiga suka fita tare da yi ma Safwan kiranye ba tare da sanin kakanninsa ba ya baro London. Su kuma suka rima suka rufe musu baki ta yadda gashi dai sun san yana raye, amma ba za su taɓa nemansa ba. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba ganin ya dawo gida. Nan fa labari ya canza ta hanyar mayar da shi mai gadi. Cike da yi musu biyayya yake gadi tare da wani irin tsoronsu da yake ci tamkar ajalinsa. Hajiya ƙarama ce ta ja dogon numfashi tare da sake fashewa da kuka. Mun saka ka aura masa Bintu domin mu ƙarasa lalata tarihin rayuwarsa. Ashe ba mu san tamu rayuwar muke lalatawa ba. Ba ni na yi wa Safwan kurciya ba, na rantse maka da Allah Hajiya babba ce. Kada ka yi mani hukunci da laifin da ba ni na aikata ba. Na san zuwa yanzu ka tsane mu, amma duk da haka ba zan gaji ba wurin roƙon ka gafara ka yafe mana. Ta garasa maganar tamkar za ta shiɗe. Alhaji Bashir da ya jima da yin mutuwar zaune, jin abin da suka aikata masa, wasu zafafan hawaye ne suka fara tsira a fuskarsa. Sumayya, na cutar da ke, na zalunce ki, kin bar duniya da tabona. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya karasa maganar tare da dafe kansa da ya ji yana juya masa. Da sauri Alhaji Munzali ya riko shi, kada ka ce za ka hukunta kanka da laifin da har a wurin Allah ba a cikin hayyacinka ka yi shi ba. Sannan Sumayya ba ta tafi da bakin cikinka ba. Munzali, na cutar da ɗana, duk tarin dukiyar nan da nake fankama da ita. Munzali, ta sanadin Sumayya na same ta, amma a ce jinin Sumayya shi ke gadin wannan gidan a matsayin ƙasƙantacce. Karima, Zainab, kun cuce ni, amma ba ni kuka cuta ba, kanku kuka cuta. Ku je, na tsinke duk igiyar aurena da ke a kanku, sannan Allah ya isa tsakanina da ku. Hannuwa Hajiya Karama ta ɗora a ka tare da fashewa da kuka. Hajiya babba kuwa tun tsirewa ta da dariya tare da fara soshe-soshe. Ƙarya kake Bashir, ina ban saku ba, ai ni da kai mutu ka raba. Kamo shi nan, kamo shi nan, ta karasa maganar tana yi masa wasa irin na yara kafin ta ɗora da cewa, to ai kai Bashir baka san me ya faru ba. Lokacin da kana wulaƙanta mu, ai boka muka samu ya yi mana aiki. Aka binne jakai guda 10, aka samu baƙaƙen maguna guda uku, aka yanka tare da gauraye jinin da gajeren wandonka. Yanzu haka wandon na wurin boka. Ha ha ha. Labari fa bai ƙare ba. Matarka Sumayya mu da kanmu muka kashe ta. Magani muka zuba mata abinci ta ci ta hau jinyar da aka rasa magani. Boka fa dama ya faɗa mana ba za ta taɓa tashi ba, mutuwa za ta yi. Ta ƙarasa maganar tare da tuntsurewa da dariya. Safwan ma mu muka shiga muka fita muka raba ku ta yadda baka tausayinsa bari har ya kai ga ka taimake shi. Alhaji, ai kai ma mun gama shirin raba ka da taka rayuwar, mu mallake dukiya daga mu sai 'ya'yanmu. Haka ta shiga tona kansa asiri tana fallasa duk wani sharri da suka jima suna kullawa. Ba Alhaji Bashir kaɗai ba, hatta Alhaji Munzali ya firgita da irin labaran da Hajiya Babba ke bayarwa. Farida da Hanif da ke gefe tamkar ransu zai fita. Lokaci ɗaya Farida ta ji muryarta ta buɗe, da gudu ta kama kafafun mahaifin nata. Dadi, dan Allah ka yafe wa Hajiya, wallahi duk Hajiya babba ce ke zuga ta suna aikata laifi. Farida, da kin san halin da nake ciki da biki fara wannan maganar ba. Na tsani mahaifanku, ku kanku da ba dan 'ya'yana ba ne, tuni da na haɗa da ku kun bar mini gida. Kururuwar Hajiya Karama ita ta ankarar da su aika aikar da Hajiya Babba ta aikata.
A guji Hanif da Farida suka yi kanta suna ihun neman taimako ganin ta daina motsi. Katon katako da ta saukewa Hajiya Karama a kafa ne ta jefar tare da zabgawa da gudu ta bar gida. Kwaran motsi Alhaji Bashir bai yi ba, bare kuma su saka zai kawo mata ɗauki. A rikice Alhaji Munzali ya kira direban gidan aka tafi da ita asibiti. Shi ko Alhaji Bashir ba haka ya so ba, so ya yi su kashe junansu kowa ma ya huta. Kasancewar gobe ne malam ya ce za su yi tafiyar, Alhaji Munzali bai yarda ya tafi ya bar Alhaji Bashir shi ɗaya ba a cikin gida. A cikin daren ya sanar da jami'an tsaro batan tilan ɗan nasa. Gari na wayewa suka nufi gidan malam suka ɗauke shi tare da nufar ƙauyen su Bintu. Tunda suka fara tafiya yake ganin hanyar tamkar ya taɓa bi. Kasancewar ba shi da tabbas ya saka shi watsar da tunanin ya kama kallon gefen hanya ko Allah zai sa a dace ga Safwan. Ya kuwa ganin an kwashi lokaci ba wanda ya yi cigiyar ɗan uwansa, tausayin bakon nata ne ya ƙara kamata. Allah kaɗai ya san halin da danginsa ke ciki. Kallonsa ta yi yadda ya murmure, rashin maganar ne kaɗai damuwarsa a halin yanzu. Gaban iya ne ta ji ya yanke ya faɗi, inda sabo ta saba da faɗuwar gaba musamman a 'yan kwanakin nan. Yau ka cokam hankalinta ya koma kan Bintu, Allah kaɗai ya san halin da take ciki tun wayewar garin yau take takewarta. Ƙarar tsayawar mota a ƙofar gidanta da ta cice take mamaki, kila bakin zulai ne. Ni dai na san babu mai motar da zai tsaya a ƙofar gidan nan da sunan ziyara. Tuwa ma zai zo wurina kuwa? Ta karasa maganar zucin tare da kallon ƙofa sakamakon jin motsin da ta yi. Cike da mamaki ta miƙe tare da furta "Bintu" da ƙarfin gaske. A firgice Safwan ya miƙe ganin da gaske Bintunsa ce. "Bintu," ya ji muryarsa ta buɗe lokaci ɗaya. Da mamaki iya ta kalle shi, a ina ya san Bintu? Dama yana magana. Kallon Bintu ta yi ganin ita ma shi take kallo, kuma kallo na sanayya. Sallamar da ta ji an yi ce ta saka ta kallon ƙofa da sauri, domin har abada ba za ta taɓa mantawa da wannan muryar ba. "Bashir," iya ta furta murya tana kyarma, shi ma ɗin a kiɗime ya nufota yana furta "Iya," sai dai kafin ya ƙaraso inda take iya ta yanke jiki ta faɗi. "Ku bani ruwa, don Allah ku taimake ni kada in sake rasa iya a karo na biyu." Alhaji Bashir ya karasa maganar tare da kankame iya da tarke hannunsa. Da sauri malam da Alhaji Munzali suka ɗebo ruwa aka shafa wa iya. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke tare da sake kallon Bashari, tana jin wasu sabbin hawaye na bin fuskarta. Kai can wannan mafarki, ya Ubangiji ka tayar da ni daga wannan mafarki da na jima ina yi. Bashari na dai na san ya jima da ɓacewa, ba kai ba ne. Ta karasa maganar tare da rufe idanunta, domin ita a tunaninta da gaske mafarki take. Wallahi ni ne iya, ni ne Basharinki, ba mafarki ba ne, ni ɗin dai ni ne ɗanki tilo namiji da kika haifa. Iya, ina ƙanwata Shuhuda? Cin abin da ya faɗa ya saka ta buɗe idanunta, tsabar farin ciki ta kasa magana, da hannu ta iya masa nuni da inda Shuhuda take. Dago da jajayen idanunsa yayi, "Allah na gode maka, na san wannan ba Shuhuda ba ce, amma tabbas tana kama da Shuhuda ta. Ya Allah na gode maka a bisa ni'imar da kai mini. Na rabu da ahalina tsawon shekara da shekaru. Yau kuma ga mu ka sake haɗa mu a karo na biyu." Ya karasa maganar tare da yi ma Bintu alamar ta matso kusa. "Bashari, tun bayan ɓatanka muke ta neman ka, babu inda ba mu duba ba. Mun bayar da cigiya, amma ko mai kama da kai ba a gani ba." Cike da kewar ɗan uwanta Shuhuda ta bar duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Shuhuda ƙanwata mai matuƙar ƙaunar ɗan uwanta ta tafi ta bar ni? Kwarai kuwa, a wurin haihuwar Bintu Shuhuda ta amsa kiran mahaliccinta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah na tuba, na tuba Ubangiji. Na tsinci kaina a wata duniya wanda ban san kowa a cikinta ba. Daga lokacin na manta da kowa da komai. Na bar garin nan ne sakamakon jin da ne tamkar ana hura mini wuta. Ashe na tafi kenan, kafin in dawo Shuhudata ta tafi ta bar ni. Tun daga lokacin da na ga Bintu a gidana a matsayin 'yar aiki, nake ji a jikina na san fuskar. Na yi ƙoƙarin tunawa da abin da ya faru a rayuwata ta baya, amma na kasa. Ubangiji ya gafarta miki Shuhuda, Allah ya karɓi shahadarki. A tare suka amsa da amin. Yana cikin ƙarewa gidan kallo cike da ƙunar zuci ganin yadda mahaifiyarsa ke rayuwa a cikin irin wannan gidan. Shi kuma yana can a cikin manya-manyan motoci da gidaje.
Wasu sabbin hawaye ya ji sun ɓalle masa. Juyawar da zai yi, Safwan ya hango tsuguna a ƙasa, hawaye sun ɓata masa fuska. Iya, ina kika samo Safwan? Dama yana wurinki? Ka san shi ne? Wata rana na je ɗiban ruwa a rafi da farar safiya na tsince shi. Ƙafarsa duk ƙayoyi a jigace, ko magana baya yi. Amma yau yana ganin ku na ji bakinsa ya buɗe ya kira sunan Bintu. Allah mai kyauta da ƙari. Iya, Safwan shi ma jikanki ne. A yanzu haka Safwan mijin Bintu ne. Kira farin ciki take kallonsa, ba ta taɓa kula da kamar da suke da basharinta ba. Ko dan shi ma basharin ya canza kamanni kuma Safwan ya taso a birni. Alhamdulillah, Ubangiji bani da bakin da zan iya gode maka. Ko me zan ce yayi kaɗan wurin miƙo maka godiyata a gare ka. Ka raba ni da farin ciki na. Ban yi butulci ba, na gode maka. Sai gashi a lokaci ɗaya ban yi tsammani ba ka sake haɗa mini kan zuri'ata a wuri ɗaya. Da a ce na yi ma Safwan mugunta ko kuma na ƙi taimakonsa a lokacin da na ga yana buƙatar taimako. Haƙiƙa da na cuci kaina, da na cuci jinina, da ya zame mini taban da zan bar duniya da shi. Iya, Allah ba azzalumin bawa ba ne. Matana a tunaninsu sun yi mini mugunta. Ranar da suka fara ganin Bintu, kamannin da suka ga muna yi, sun zata a can baya na taɓa cin amanarsu ta hanyar saɓon Allah ko kuma auren sirri ba tare da sanin kowa ba. Har ta kai na haifi Bintu, da suka tashi shirya mini mugunta, ko da a ce ɗiyata ce, sai suka ƙulla wa Safwan sharri da ya sanadin da na aura masa Bintu ba tare da shiri ba. Yanzu haka mutanen nan da kika gan mu tare da su akan matsalar da ke damun Bintu ce. Wancan malamin da zai mata magani ne, wancan kuma amini na ne a lokacin da na tsinci kaina a cikin garin Abuja ba tare da sanin kowa ba. Haka na dinga walagigin neman wurin zama, sai dai duk wanda na tunkara korar kare yake mini. Mahaifin Munzali shine ya taimake ni, ya riƙe ni tamkar ɗan da ya haifa, ya saka ni cikin kasuwancin da yake yi da yaransa. Iya, duk yadda zan faɗa miki Munzali a wurina to ya wuce nan. Hannu biyu iya ta haɗe alamar godiya, da sauri Munzali ya tari numfashinta. Babu buƙatar godiya, komai muka yi wa Bashir mun yi ne domin Allah. Motsin da suka ji alamar wani ya shigo ce ta saka su kallon ƙofa. Inna Zulai ce a gigice, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ta cikin hayyacinta. Cike da mamaki Alhaji Bashir ya furta, Inna Zulai ke ce? Ita ma da mamaki ta bashi amsa. Ni ce Bashir, ashe dai da gaske kai ɗin ne, kai ne yau ka dawo gidan nan? Iya ba ta yi mamakin abin da Zulai ta faɗa ba, amma duk wanda ke wurin sai da ya yi mamakin jin abin da ta faɗa. Baiwar Allah, kin kuwa san abin da yake faɗa? Malam ya jefa mata tambayar. Kwarai kuwa na sani, kuma a cikin hayyacina nake maganar nan. Kada ku yi mamakin abin da na faɗa, domin na aikata abubuwa da yawa a rayuwata. Ganin wannan bakon da iya ta tsinto da na yi shine ya ƙara tayar mini da hankali a rayuwata, domin sak fuskar Bashir na hango a ciki. Tunda kuka fara magana nake laɓe ina sauraron ku. Ita dama ranar wanka ba a ɓoyen cibi, sannan duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Na ji ana cewa kai ne malamin da zai duba lafiyar Bintu ko? Dama ka tsame hannunka akan ciwukan Bintu. Ta jima da zama 'yar ƙungiya. Kuskure da muguntar da ke damuna ce ta yi tasiri na aikata komai. Da mamaki suke kallonta jin irin maganganun da take faɗa. Yanzu matsayinki har ya kai mu da muke matsayin dangin ubanta, ga kuma nata uban yana raye, diyarsa ta dawo, sai dai mu ji labari a gari cewa Bintu ta dawo. Inna ta faɗa a lokacin da take shigowa a gidan. Bayan ta ɗan inna ne da Murjana take musu baya. Ina za su faɗa mana ta zo, saboda in ta kawo ganima ta haɗa ta handime, bayan ɗiya dai ta wace ba wani ne ya haifa mini ita ba. Faɗar ɗan inna cike da rashin kunya. Kallon su Alhaji Bashir yayi tare da mai da hankalinsa ga iya. Su kuma waɗannan su waye? Mijin marigayiya Shuhuda ce da surukarta, sai kuma abokiyar zamanta. Inna ce ta amshe zancen. Kai me kuke jira da ba za ku fito mana da abin duniyar da Bintu ta zo da shi ba? Inna ta karasa maganar tana leke-leke. Haba bayan Allah, wannan ba koyarwar addinin Musulunci ba ce. Ku shigo gida ko sallama babu, kuna wasu maganganu da hankali ba zai ɗauka ba. Shiru inna ta yi domin ta ga alamar malami ne. Shin waɗannan alhazan su ne Bintu ke aiki a gidansu? Wannan ɗana ne Bashari wanda kika sani a can shekaru masu yawa da ya ɓata. Basharin ne ya zama haka?
Ɗan inna, duba mini ka ga rigar arziki. Idan na biye muku sai nake ganin kamar ba za mu yi abin da ya tara mu a wurin nan ba. Da farko ma kun san abin da ke damun yarinyar nan? Magana ta gaskiya, kun yi sakaci tare da rashin kula akan ciwonta. Kuma a haka har kuka kai ta gidan aikatau. Yarinyar da ke buƙatar kulawa, in ma so samu ne ku zaunar da ita a wuri ɗaya har sai ta samu lafiya. Iya ce ta fara magana da dishashashshiyar murya. Na iyakar ƙoƙarina akan ciwon yarinyar nan. Malam, rashin kuɗi tare da mafita su suka tilasta mini mayar da ita dangin mahaifinta. Su ne suka tilasta akan bayar da ita aiki a birni ba tare da duba halin da take ciki ba. Sai kasance kowa neman maraba yake da ita, babu mai so ta yi nisan zango a wurinsa. Jin abin da iya ta faɗa ya saka inna sunkuyar da kai ƙasa domin ta san duk laifinsu ne. Amma ya za su yi da ita tana farautar rayuwarsu, ta ya za a iya ci gaba da zama da ita a wuri ɗaya? Malam, kafin ka fara yi mata magani yana da kyau kowa ya saurari abin da zan faɗa. Zafin kishi da rashin imani su ne suka kai ni suka baro ni, gashi na tashi ɗayan biyu, dole abu ɗaya ya faru, ko dai in haukace ko kuma in yi mutuwa ta wulaƙanci. Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. A yau na ƙara yarda da karin maganan nan na Bahaushe da ke cewa duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Duk abin da kuka ga yana faruwa ni ce sanadi tare da waccan. Ta ƙarasa maganar tare da nuna Murja. Murja kuwa lokaci ɗaya jikinta ya hau rawar mazari, ta yi fiki-fiki da ido tamkar an kama ɓera a buta. Sake fashewa da kuka iya tai domin tun da jimawa jikinta na bata Inna Zulai akwai abin da take aikatawa. Rashin hujja ta sanin makomar zargi addinin Musulunci ya sa ba ta taɓa ɗaga maganar ba. Nazilai ce ta fara bayani kamar haka. Wasu shekaru masu tsayi da suka shuɗe. Suna take a cikin ɗaki ita kaɗai, sai faman saƙawa da kwancewa take. Jin motsin malam da ta yi ya shigo, da sauri ta miƙe. Yanzu Saminu, da gaske kake auren nan za ka yi? Zulai ta ƙarasa maganar tamkar za ta kai masa duka. Ikon Allah, Zulai, yau ni kike kira Saminu kai tsaye? Na ƙara faɗa Saminu, kana da wuta ko aljanna ne? Ai tun da ka ɗauko maganar ƙara auren nan baka nemi zaman lafiya ba. Masha Allah, sannan alhamdulillah Zulai. Wannan yana daga cikin halayenki da suka saka dole in ƙara aure. Ba kya mutunta ni, ba kya daraja ni, tamkar ba mijinki ba. Kuma ita wannan da zan aura, ai takwararki ce. Ita ma Zulaiha sunanta. Kin ga 'yar uwa na ka miki ba kishiya ba. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Kul ka sake haɗa ni da kishiya, kuma in dai aure ne ka je ka yi za ka gani. Babu abin da zan gani sai alheri. Yana ƙarasa maganar ya fice daga ɗakin. Zaman 'yan bori ta yi, zamana a ƙungiya bai yi mini rana ba. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dole a ɗaukar min mummunan mataki a kansu. Duk da shugaba ta ce auren nan babu abin da zai hana shi, sai dai idan malam ne zai bar wannan duniyar. Donan tunanin na zuba ido aka ci gaba da hidimar bikin malam duk da raina bai so ba. Amma ya zan yi tun da dole sai an kawo amarya, dole zan iya ɗaukar mataki. Haka aka ci gaba da biki, na kwantar da kai, shi kansa malam ya yi matuƙar mamakin yadda na canza, sai dai ni na san me na taka. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.